قدره ومقداره العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى مآل، وإن الذي رد الكلمة لأمه سيرجعك إلى محلك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. Tun jiya da daddare muke aika wa mutanenmu a Kano a gaya kowa da kowa kar a tada hankali. Tun jiya da daddare muke aika wa mutanenmu a Kano a gaya wa jama'an Kano kar a tada hankali. Domin tada hankalin wani abu ne zai faru wanda bai faru ba, wannan ka ya riga ya faru mun gani. In tada hankalin kuma wani tashin hankalin ya faru, su suke da wuta a hannunsu, su suke da kuɗi a hannunsu, suna iya ba da wani harbe mutane babun da aka iya. To da haka gara a yi shiru ɗin, a zuwa wa Allah ido, a yi ta addu'a, Allah ya saka mana da alheri. Shi kuma wannan kaddara ce Allah ya riga ya kawo ta, amma ba mu san ƙarshen ta ba. Allah shi ne masanin komai da komai, dai muna roƙonsa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana jama'an mu. Yanzu tun da ba gwamnati a hannunmu, mu ne ihun ka banza, abin da muka yi duka ba za a saurare mu ba. To ya kamata a kwantar da hankali, kar a tada hankali. In an tada hankali abin da dali shi kuma sarkin Allah ya saka masa da alheri, Allah ya mana alheri duka inda yake, albarka annabi sallallahu alaihi a cikin rayuwarsa. Allah ya kwantar da hankalinsa, Allah ya masa alheri a cikin sauran rayuwarsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Muna kiran kowa da kowa kar a tada hankali, a kwantar da hankali, kar a tada hankali. Tada hankali ba zai amfani ba, tunda wuta tana hannun waɗannan mutane, kuɗi na hannun waɗannan mutane. Don an tada hankali sai abu ya kwaɓe fiye da yadda ake da. A zuba ido dai a yi ta addu'a, Allah ya mana alheri, Allah ya mana alheri, Allah ya taimake mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sarkin Kano Sunusi na biyu, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya gyara rayuwarsa bayan wannan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.